Da hijabi da atamfa, ina ji ko da gyale ne ko atamfa, ana mance da na uku. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya karɓi ayyukan, Allah ya kan shi gaba ɗaya, karɓi ayyukansu. To jiya mun karanta inda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani tabbatarwa da Allah ya mishi da ya kusa ya ɗan karkata ɗan kaɗan ga abin da wayannan mushrikai suke ilhahi, suke matsawa lalle sai ya yi musu su ji daɗi, ko da kalma ɗaya ce. To Annabi Allah ya ce muna walaula an thabbatna, ba da abin lalle mun tabbatar da kai ba ya kai Annabi, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. To Allah ya ce idan la azaqnaka, idan law rakant, da ko ka karkata. Wannan ya nuna Annabi bai karkata ba, alhamdulillah. Me sababin bai karkata ba? Domin Allah ya ce na tabbatar da shi. Wato tabbatar Allah shi ta hana shi ya karkata zuwa gare shi. Ashe kowane mutum yana buƙatar Allah ya tabbatar da shi akan addini. Shi yasa mun tsaya akan addu'a yanzu da take da muhimmanci har dai wannan ƙarshen zamani da wanzo Allah ya ta gargaɗi game da shi. Rabbana la tuzigh qulubana, Allah kada karkatar da zukatan mu ba'da idh hadaytana, bayan ka shirye da mu, wa hab lana min ladunka rahmatan, kuma kai mana kyauta daga gare ka wata rahma, innaka antal wahhab, lalle kai mai yawan kyauta ne. Wannan addu'a tana ƙara maka tawadu'i, kasancewa duk yanda kake kan gaskiya kuma Allah na iya zuwa da wani abu ya karkatar da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ina yawan yin addu'a, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Yana yin yawan addu'a. To kai ma haka har dai wannan ƙarshen zamani, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Fitinoni za su zo mutum cikin ku rabu da mutum lafiya lau, kafin gari ya waye ya kafirta. Saboda haka mu ta neman roƙon Allah sabati, Allah ya dogar da mu doge akan wannan addini har ajali zai zo. Allah ya ce idan yani laura kanta da ko ka karkata, la azaqnaka di'fal haya, da mun ɗanɗana maka. Nan di'fa akwai mahzuf shine azab, di'fa azabil haya, da mun ɗanɗana maka wato ninkin azabar duniya tun nan duniya. Wa di'fal mamat, haka nan ninkin azabar mutuwa, azabuhu ai mithla irin shi ma yu'adhibu ghayru fi dunya, wanda za yi ma waninka, inda wani ne to ɗaya za a mishi, amma in kai ne za a ninka maka in ka karkata ko yaya yake zuwa ga mushrikai. Shi yasa ba a karkata zuwa ga shirki. Duk yadda muka so mu haɗa kanmu, kuma muna kira mu haɗa kanmu, amma don Allah a yi hankuri. In dai abu ne ya haɗu da shirki ba magana haɗin kai. In dai abu ne ya haɗu da shirki, ko kai kaɗai ne, kai ne jama'a. A kuma abin farin ciki a cikin al'amarin, duka malaman dukansu in an tsayar da su banda tsirairu, tsaye kucewa bayan da tsiraru, in an tsayar da su akan babin tauhidi, wannan kaza fa zan ce eh haka ne, wannan kaza fa eh haka ne. Ashe kenan tauhidi ya haɗa mu. Abinda kawai rage su mai mabiyansu tsawa, su hana su abubuwan da na shirkiyat, al-istighatha bi amwat, da'wat ghairillah, hilf bi ghairillah, sannan kuma iddi'ai ilmi al-ghaib, sannan kuma taqarrub ila an-nas fil qubur, da irin wayannan abubuwa wanda yake sun saba. In an yi wannan shikenan sai mu haɗe, amma wayannan bambance bambancen sauran mu mu haɗiye, domin neman haɗewar al'umma bayan tauhidi ya tsaya, ba wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka zo ka same shi a Kautsar, inda ake shan ruwan tafkin Kautsar, shine kana ƙoƙarin haɗe al'ummar shi, to zai murna da kai. Amma ka zo ka same shi, a'a ni ba ruwana da wayancan, mu mun zama namu shi'a, mun zama namu ƙungiya, mun Annabi zai ce ba ruwan shi da ku dukan ku. Addinin musulunci bai sanar rabe rabe ba, dunkule ya sani. Saboda haka ya zama kira mu zuwa dunkulewa gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon yin haka. Kuma ya nuna cewa kowa na neman taimakon Allah domin ya riƙe gaskiya.
Ya ce fi dunya wal akhirah thumma la tajid laka alaina nasira. Kuma in mun ninninka maka wannan azaba na duniya da na lahira, sannan ba za ka samu gare ka ba akan mu nasiran, wanda mai kice maka kamani'an minhu, daga wannan azaba. Fa hadha khilafu dustur al insan. To wannan ya nuna wannan Qur'ani Allah ya zo da musulunci ya saba ma dokar dan adam. Qur'ani ya saba ma dokar dan adam haythu yu'ti ba'da imtiyazat, yanda dokar dan adam sai ta keɓe wa'yansu, ta ba su wayansu abubuwa da suka keɓanta da shi, li ba'd al ashkhas, ga wayansu mutane, aw jins, ko wani jinsi minan nas, aw li ba'd min al buldan, ko wasu garuruka. Ba ku gani yanzu United Nation abin da Isra'il take yi, wai da wata ƙasa ce ta musulmi take yanzu tuni da an kai musu hari. Haka dokar duniya take, a keɓe wasu da wani. A nan tunda Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka karkata zuwa ga wayannan da abin da suke so, litaftari alaina ghayrahu, za mu ɗanɗana maka di'fal, wato ninkin azabar duniya da ninkin azabar lahira. Ashe kenan Allah bai bambancewa in dai magana an saba mishi tsakanin manzannin shi din ma da mutanen da aka aiko wurin su, bai bambantawa. To haka doka Allah take, in ta zo tana gudana akan kowa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa yake ce inni la akhshakum lillah. Duk da zaɓen shi nan da Allah ya yi, da fifita shi da Allah ya yi, da ɗaukaka shi da Allah ya yi, wannan ɗaukakan ya zo ne domin ya san girman Allah. Ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah. Saboda haka ku sa tsoron Allah cikin zukatan, ba abun wasa ba ne. To sai kuma sai ahin arada tafaddal.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا.
To sai ma ya ce aradat Quraish ikhraj ar-rasul min ardihi ila Sham bi quwwa aw bi hilatin, faqala Allah ta'ala. Wato Quraish da suka yi ya faɗi wata kalima ya ƙirƙiro ya ce daga Allah take na yaban gumakansu, ko ya ƙirƙiro wani abu na Qur'ani ko ya musanya shi, ya sassafta musu wani hukunce-hukunce, suka ga ba zai yi ba. Sai me kuma sai yunkurin cewa su kore shi daga Mamadi, daga Makka, su yi yayi Sham, ya kasan Sham da ƙarfi ko ba da ƙarfi ba, da wani wayo da hila. Saboda haka makiyan Allah in sun ga ƙarfi ba zai ba, sai su fara amfani da hila, plot, plan. Allah ya ce wa in mukhaffafa kadu la yastafizunaka min al-ard, lalle sun kusan su fizge ka, wato su kore ka daga ƙasa, wato ardu Makka, garin Makka, liyukhrijuka, domin su fitar da kai, minha, daga ita. Wa idan law akhrajuka, ko da sun fitar da kai da ƙarfi daga Makka ko da hila, la yalbasuna khilafaka, ai ba za su zauna ba bayan tafiyanka, bi kasr kha wal alif ba'da lam wa quri'a bi fath al kha wa sukun, yani khalfaka, kamar yadda Allah ya karanta, ai yamkuthuna ba'daka. To ai da sun kore ka ko daga Makka da ƙarfi ko da hila, ba wai umarnin mu ya zo aka ce a hijira ba, to ai kai ma ba za su daɗe ba, ba za su zauna ba bayan ka, illa qalilan, sai an zama yini kaɗan, min zaman summa yuhlakuna, sannan Allah ya halaka su. Domin ko a duk wanda ya ce zai kori annabi ko mai faɗan gaskiya, to shi ma bayan ya kore shi ba wani daɗewa zai yi ba. Haka Jamal Abdul Nasir aka yi, aka yi, aka yi, aka yi da shi ya ƙyale Sayyid Qutb. An ce hakkin Faisal ya ce ko nawa yake so ya yarda ya saye shi, ko da nauyin zinari ya, sai da suka rataye shi ya yi shahada. Irin malamai su Sayyid Qutb mutum ne ya yi fi zilalin Qur'an, tafsirin Qur'ani, aka ce aka kirkiro cewa wai suna ƙoƙarin yin juyin mulki ku an kawo wani ɗan jasus ne ya zo ya same shi ya ce kaga bindiga nan, mun gaji gwamnati na yawan kama mu, mun gaji gwamnati na yawan kama mu, to akwai muna da mabiya maza Muna da kuma makamai. Har ya nuna mishi ce kaga wannan bindiga ma daga cikin makamai da muke da shi, yanzu ba za mu sake yarda gwamnati ta kama mu ta kulle mu ba ta azabta mu. Saboda haka me kace? Yace a'a, shi ba official na Ikhwan ba ne, amma ka je ka samu shugabannin Ikhwan ku yi magana da su. Aka ce duk wanda ya ga bindigan nan, musaddas ya karam pistol, da wanda ya ji labarin bindigan nan, da wanda ya ga wanda ya ga bindiga, da wanda ya ga wanda ya ji labarin bindigan nan, gaba ɗaya aka bi aka kame su, wai za su juyin mulki. Aka azabta su. A shahidi abin da nake nufi da Allah ya ce la yalbithuna khilafaka illa qalila, da tuhuma ta ƙarya ta yaudara, malami rabbani bawan Allah, sai aka ce wai in yayi ikirarin cewa zai yi ku za a mai afuwa. Ya ce ba zai taɓa ikirarin abin da bai yi ba. A ce to kai ƙarya mana a maka afuwa. Ya ce a'a, ba zai ƙarya ba. In suna ganin na yi kuɗin su yi mun su mun hukunci, in sun sa kuma sun zalunce ni su da Allah. Haka aka yi, ya nemi afuwa, ya ce sam ba zai ba. Haka aka rataye shi. To abun shi Abdul Nasir da ya rataye shi ya daɗe a rayuwa a duniya, an ce tsakaninsu wata 6 shi ma yana dawowa daga airport ya faɗi ya suma ya mutu. Shi ne tsiyan maƙetacin mutum, shi ma bai san ajalin shi ba, ya mutu. To haka suke da annabi. Allah ke gaya mana a suratul Anfal, idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha makirci tun yana Madina, tun yana Makka ake ƙoƙari a kore shi ma daga jaziratul Arab, domin Sham baya cikin jaziratul Arab, a huta. Suwaye mutanen shi? Qaumuhu liyuthbituk, ko dai su daure ka, su hana ka sakat, ko su kashe ka, ko su fitar da kai. Suna makirci, amma Allah na nasu nashi makirci, wallahu khairul makirin. Allah ne. Saboda haka wannan ayoyi sun sauka a mihna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai waye kai mai wa'azi, inda ka riƙe gaskiya me ba za ka gani ba? Wanda ya fi ka ya gani. Shi yasa Umar bin Abdulaziz yake cewa shi baya sha'awan wani wanda yake wani abu na cuta bai shafe shi ba a cikin wannan al'amari na addinin musulunci. Ma aqbitu ahadan lam yusibhu fil amri fi hadha al-amri adhan. Umar bin Abdul Aziz ya ce ni ghibta shine akasin hasada. Wanda yake wani abu na cuta bai shafe shi ba a wannan al'amari na tsayar da addini, Umar bin Abdul Aziz ce ni bai bani sha'awa. Domin ka tsaya za ka yi addini da gaske sai cuta ta same ka. Malam wani irin cuta ne bai gani ba a wannan kujera? An yi wannan kujera, kun san me yasa suke son lalata wannan kujera? Domin wannan kujera ita kaɗai ce, alhamdulillahi la fahar. Wannan kujera ita kaɗai ce yanzu ta rage muna wadda yake a samanta wani ɗagutu ba zai iya zuwa ya karkatar da ita ya ce ki ce kaza ko kar ki ce kaza ba. Ko ba gane ba? Shi yasa ake yin hila, ƙarfi dai ba zai yi ba, sai a bari a billo da me da wayo, domin dai a tankware wannan kujera, a sa mata wani dodo a gaba, wai ta dinga tsoron shi don ya ce mata i ka bari. Na tuna wata rana ina wa'azi a nan, aka zo mun da takarda nan daga Jama'atu Nasrul Islam. Na ce a'a, Allah ya ce liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Mu ne za mu ba ku takardar yanda ke wa'azi, ba ku za ku bani takardar da zaki wa'azi ba. Mutum je shekara 20 da wani abu yana karatun addini, sai kai kuma ka zo ka tura mai takarda wai ka koya mai yadda zai wa'azi.
Duk abin da ake nema, abin da za a samu dodo da za a sa a sama domin ya hana ka magana, a ce i kaza ka bari kaza. Saboda haka ku gode Allah, Allah ya fitar daga bawan Allah nan mutumin da zai zauna ya karantar da ku. Me yasa na ce muku haka? Domin da ba wani ba ne daga wannan gidan yanzu nan shi kan shi kiran shi za a ce ka ce kaza, ka ce kaza, ko ba haka ba ne? Zai ɗaya ko ba zai ba? Wannan kujera da kuke gani independent ce, independent, ba ta ƙarƙashin wani sai ƙarƙashin Allah Rabbul Alamin. Kuma tana zaune ne ta koyar da mutane tauhidi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da sa a gaba kadai kenan. Duk wani kwana-kwana na ƙoƙarin danne magana ne, amma mun gane wayan, ba ma mun gane ba, mun ji labarin ma kafin ma su fara yi, an bani labari yadda za a yi. To amma kujerar nan insha Allah ta fi ƙarfin ku. Jama'atu Nasrul Islam, eh?
Malam bai ƙara mana haske. An ce cewa jaridun kudu sun ɗauko labarai cewa ka ce mutanen da aka kama wa a yi dialogue da su, kuma wai kai za ka shugabanci wannan tafiya. Shi me gaskiyar wannan magana a karmaka?
To ba haka abun yake ba. Kullum 'yan kudu suna canja magana. Muna wani wadi kuma ka ɗauko wani wadi daban.
Ai saboda a haɗa su, a haɗe su malam duka.
To a na wayannan da aka kama, domin shi ne ya fi mahimmanci yanzu. Wancan wannan kamar yadda Allah ke ba mu labarin annabi ne cewa sun so su fitar da shi, ai labari ne. Allah na ba mu labari don mu san muna da maƙiya na ciki, kuma ka san maƙiya wani lokaci yan uwanka ne ma za su maka wanda ba sa kan aƙida ɗaya da kai. Saboda haka labari ne, amma wannan yanzu ne yara suna daji, Allah kaɗai sai ci irin halin da suke ciki. Wani ɗan jarida ne ya tambaye ni game da abin da yake faruwa, meye ne shawara da zan bayar, domin ya ce ya tuna ya duba a jaridu ya kakkaranta, ni mutum ne mai son zaman lafiya kuma ina kira a zauna lafiya da mutanen nan. Shin yake tambaya na, in an ce ka zo don Allah ka jagoranci yadda za a yi sulhu da mutanen nan a cikin ƙarƙashin gwamnatin nan za ka yi? Na ce ya za a yi, ba zan yi ba. Abinda zai taimaka wa al'umma. Na ƙara ba su shawara, na ce kun ga mutanen nan da aka kashe, aka ɗibi wa'yansu a wannan jirgin ƙasa, aka yi daji da su suka yi wajen wata 3 ko nawa. Ƙarshenta ta gefen mai kuke kira? Ta bayan fage, hukuma ta yi kwamiti na tsofaffin generals da malaman jami'a da masanan al'amarin nan na yadda za a tuntuɓi wayannan mutane a yi sulhu da su. Kuma an yi ɗin, kuma ya ba da natija daga ƙarshe dai an sake su gaba ɗaya. Na farko-farkon sai da kuɗi aka sake, amma na ƙarshe an sake su. Da na ce ina ba da shawara wannan kwamitin domin ya laƙanci al'amarin, kuma wannan kwamitin ya yi magana da manya-manyan su, wannan kwamitin kuma yana cike da masana. Yanzu gwamnati ta fito ba a ɓoye ba, fili ta naɗa wannan kwamiti ta ce gashi mun naɗa kwamiti wani zai zo ya yi sulhu da ku, su ma su ji an naɗa daga wurin gwamnati yake, domin wani lokaci suna cewa ba ma yadda domin yaudara ake yi. In an yi haka insha Allah ina ganin za a warware wannan matsala, kusan kuma ba ta yaran nan kaɗai ba, da dukkan mutanen da suke duka dai wayannan masu ta'addanci na haɗu da su gaba ɗaya, a zauna da su da wannan kwamiti ɗin a ga yadda za a samu masu mafita daga cikin wannan al'amarin. Kamar ba mu ce a yi bidi'a ba, kamar yadda aka yi da 'yan sunkuru 'yan yaƙin Niger Delta domin muna neman man su. To mu domin neman lafiyarmu da zaman lafiyarmu da nomanmu, don Allah gwamnati ita ma ta sa hankali a yi irin wannan zama da su. Kuma ba wani zai ce min a'a ai ba sa jin magana, a'a ba wanda zai gaya min wannan, ni zan gaya maka. Abin da ka yi wa ɗan Niger Delta, kiran shi ka yi a kan gaban jarida ka ce ku yi tuba, sun ce mun tuba, a'a Ka kaddama mishi wani abu, ka ba shi program, ka yi mishi kaza, ka yi mishi kaza, sannan ya bari. Wannan kawai kana so ya zo ya ce ya bari, ba program, ba abin da za ka mishi. In ka yi haka, ka yaudari kanka, kai ma ka sani. A fitar da program. Shi yasa da na ji daɗi kuma gwamnati da ta yi wani magana za ta ware biliyan 50 da ta kira shi Pulaaku Initiative, but amma bai kamata a sa sunan ƙabilanci ba, a sa nomadic initiative, domin a duba yadda za a shawo kansu. Don suna mutanen Najeriya ne wanda muka basu a baya, ba abin da suke ganin sai bama bamai. Cikin bama baman nan da ake zuwa akwai wani petrol bomb, bomb ne a cika shi da petrol, a jefa a ruga ya ƙone kowa da kowa. So ya ba za ka yi mamaki irin mutanen da su suna irin wannan ta'asa ba? Ba za su iya yi da gwamnati ba, sai dai su yi da soft target. Shi ne maganar. Saboda haka a shirye muke a kowane lokaci. Duk lokacin da gwamnati ta shirya, da mu muke gudu muna neman gwamnati mu yi, suna kin mu. Amma in gwamnati ta shirya a zo a zauna, a shirye muke a kowane lokaci mu zauna mu ga yadda za a yi a samu zaman lafiya shamilan dukkan garin gaba ɗaya, ba wai yan yaran kaɗai ba, insha Allah. To muna magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha makirci. An so a fitar da shi, an so a ɗaure shi, an so a kashe shi. To malam ma bai tsira daga niyyar kisa ba. Sababin kirkiro Jama'atul Izalatul Bid'a da ta fito daga Jama'atul Nasrul Islam, sababin ƙoƙarin kashe malam. Wannan sarkin musulmi marigayi Sultan Ibrahim Dasuki, domin na san labari, na ji shurin malam, amma da kanshi da kanshi zai bani wannan labari. Ya ce kuma shi aka gayawa a nan Lugard Hall, taron sarakuna da manyan ɗariku, amma an yi plan za a kashe malam. Sai aka gaya mishi, domin shi ne lokacin baradan Sakkwato. Sai ya ɗauki waya gaya malam, malam taron, malam ya shirya zai tafi, malam taron na kakkaje, zan aiko, an yi niyyar kaza kaza kashe ka. Shi marigayi Sultan yake gaya min da kanshi, ya ce ai shi ma da ya je wannan taro da shi da Shehun Borno na wancan zamani, ya ce da kyar suka sha, da kyar suka sha, ana ta jifan su cewa su ne munafukan da suka gaya wa Gumi, su ne munafukan da suka gaya wa Gumi. Ya ce da kyar ya sha. Sai Jama'a za ta bi da ta balle. Da haɗe ake, ni na san muna yara, mun san ofishin malamai, mun je Jama'atu sai a buɗa a ce ga ofishin malamai masu zuwa wa'azi. Su malaman da masu zuwa wa'azi suka. Malam Ismail Idris IRK teacher ɗinmu ne, muna nan Sultan Primary School, malamin mu ne na IRK, kuma su ne malaman izala, malaman Jama'atu. To da wannan abun ya faru sai ta ɓarke biyu. Kun ga kisa ya zo kamar yadda aka nemi kashe Annabi Muhammad. To sai aka rabe. Ina ba da wannan labari ne kamar yadda Allah ke ba mu wannan labari na ƙoƙarin da ake dan mu sani, amma komai ya wuce. Na Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Quraysh sun shiga musulunci, sun tuba, sun ce sun tuba, kuma Annabi ya ce antum tulaqa, duk komai ya wuce. Ko yanzu ma jama'atun ta wuce, magana izalin ya wuce, duk komai ya wuce yanzu. Saboda haka kada wani ya ɗauki gilli a zuciyar shi. Mutanen da suka yi wannan abu duk sun kauce, suna gaban Allah yanzu, shi zai musu hisabi. Amma mu fa na yanzu don su ɗauki izna, su ɗauki darasi. Rabuwan izala daga Jama'atu, sai mala ya ga ba makawa, dole ya tsaya musu a musu rajista, ya kare su, ya ba su kariya ta uba. Sai sa an tambaya malam, kai ɗan izala ne? Ce a'a, ni ba ɗan izala ba ne, ni uban izala ne. Domin ka ce mai ɗaya ka rage mishi, ɗaliban shi ne, kujerar nan uban izala ce. To sai Abu dai da wa'azin Izala ya zama bai ma ɗaya ɓangaren daɗi, bai ma sarakuna daɗi, bai yi ma malaman ɗariƙu daɗi, don kowane nashi dalili daban, amma sai suka yi tarayya abu ɗaya. Me bai ma sarakuna daɗi a wannan lokacin, amma yanzu kun duba sarakunan gaba ɗaya sun dawo kan sunna. Wai walhamdulillahi, ba a faɗa da su. Yanzu a ƙofar sarkin sarakuna ake wa'azi, ko ba haka ba? Saboda ka ku ɗauke su da wani gilli, duk muna tare da su a feji ɗaya. Amma tarihi dole a faɗe shi, domin me? Kada maƙaryaci daga baya ya zo ya ƙaryata. Da Jama'atu suka ga cewa Izala ta fara bunƙasa, ta fara ci gaba, ta fara wa'azi, kuma tana hana abu, sarakuna lokacin ba su son hana su kuyangi. Malam kuma ya ce ba a kuyangi, domin ta hanyar yaƙi ake jihadi. To mun bar jihadi, sai kuma ta gado. To kuma ka gaji bayan mahaifinka, ba za ka take su ba. In kuma 'ya'ya ne, ummu walad. Saboda ka ta ina kuke samu wayannan ya mata, yaran ga sunan yara, me ake kiran shi? Kwarori, a amma ko ne lafazi, eh?
Sadaka.
Sadaka. Ina kuke samun sadaka? Yariya ta gata nan budurwa ta ci ta ƙoshi, wai sadaka. Ina ka samu ta? Na biyu, sunkuye da dukawa. Sunkuye da dukawa, Izala ta fito ta hana. Shi ma malam, wa'azin malam ne, to bai ma sarakuna daɗi. Kuma tun lokacin Sardauna ne. Malam ya ce wata rana an yi wani babban malami ya zo, sai Sardauna ya kira malam, ya ce, "Malam, ka zo, za mu karɓi wani babban malami." Malam ya ce ya san za a yi maganar dukawa, sai ya zo da littafin Ɗan Fodiyo aljihun shi, a cikin aljihu malam ya zo da shi. Shikenan ana zaune, sai Sardauna ya tambayi malamin, to ya maganar sunkuyawa don girmama manya? Sai malami ya ce, eh, to ai akwai hadisin Annabi, ma ra'ahu muslimun al-hasan fa huwa inda Allah hasan. Abinda musulmai suka gani yana da kyau, ai wurin Allah ma yana da kyau. Saboda haka ba komai a sunkuya. Sai malam ya ji wurin malam ya ce, "Alhaji Abubakar, to kai me kace?" Sai ya ce, to ga littafi Ɗan Fodiyo ya ce sunkuyawa da kai haramun ne, balle durƙusawa. Fa buhita alladhi, shikenan nan abu ya tsaya. Na abu ya tsaya. Shi yasa karanta littafin Ɗan Fodiyo da ciro wuraren da ke da amfani yana da muhimmanci ga mai adda'i in yana so ya kira zuwa ga sunna. Ga littafin shi Ihya Sunna ba, yana da muhimmanci kowane da'i. Izala ya kamata ta buga shi a ba kowane da'i a kowane darasi ya ɗauko wani abu yanka karanta wa mutane. Don daga malamanku wanda yake daga tsatsanku yake sun fi daɗin fahimtan yadda kuke akan na nesa. Saboda haka sai suka tattaru suka zo suka samu malam. Malam aka yi kwamiti, a aika mishi kwamiti ya zaɓa tsakanin Jama'atu da Izala. In zai ci gaba da taimakawa Izala, to ya bar Jama'atu. Sai malam ya ce maganan Izala yana nan cikin waya stand, ba wai ina kirkirwa ba. Maganan Izala, wayannan yara ne suna kira zuwa ga addini, ba yadda za a yi a ce ba zan taimaka musu ba, zan ci gaba. Maganan Jama'atu kuma, shin ba kwa jin kunya? Ba kwa jin kunya ni founding father na Jama'atu ku ce in barta? Wannan nukta yana da muhimmanci a yanzu, domin Jama'atun Nasrul Islam organization ne na waƙafi, ga wannan masallacin organization ne na me waƙafi, alwaqfu lillah. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza mata insan inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatun jariya wa amalun wa ilmun yuntafa'u bihi wa waladun salih yad'u lahu. Waƙafi ne. Game da masallaci, alhamdulillah, sallah bata tsinke ba tun da malam ya rasu, ko ta tsinke? Tun da Sardauna ya rasu, ko ta tsinke? Suna nan suna samun lada. Karatun ne ya tsinke? Suna nan suna samun lada, domin bai tsinke ba.
Amma aikin da aka sa Jama'atu ta yi na aika mutane ƙauyuka suna koyar da su addini da malamai, wannan aiki ya ci gaba ko ya tsaya? Ya tsaya. To Allah ya ba mu iko mu da muka gaji wannan waƙafin mu dawo da wannan aikin. Ku yi ta roƙon Allah haka. Magana masallaci hankalinku ya kwanta. Magana Jama'atu ne, Allah ya ba mu ikon dawo da martabarta domin jariya, sadakatu jariya ta su malam da Sardauna kar ta lalace a banza a hannun mutanen da ke son yaƙin addini. Ku taya mu roƙon Allah ya ba mu ikon saitara mu dawo da martaban Jama'atu Nasrul Islam, domin waƙafi ne. Shi kuma kayan waƙafi, bari in ba ku labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya buɗe Ka'aba, da ya buɗe Ka'aba, kamar yadda Abdulrazak fi al-Musannaf ya ruwaito, sai ce a kawo mishi makullin Ka'aba, a kawo makullin Ka'aba. Da aka kawo, hadaran nasu, mutane kowa ya zo, ga makullin Ka'aba a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, hal man ya takallam, cikin mutanen nan ku akwai wani wanda ke da wata magana, akwai wanda zai yi magana? Kowa ya shiru. Thumma da'a Talha, thumma da'a Uthman bin Talha fa dafa ilayhi al-miftah. Sai ya ɗauki makullin ne ya ce, ina Uthman bin Talha, in go makullin Ka'aba. Ya ce, khudhuhu ya bani Abi Talha, la yanzi'annahu minkum illa zalim. Ku riƙe wannan makulli, ba mai ƙwace muku wannan makullin Ka'aba sai azzalimi. In akwai waƙafi, ba a ƙwace shi daga zurriyan wanda suka yi waƙafin, wanda ya ƙwace azzalumi ne. Kun fahimta? Domin waƙafi na Allah ne, amma kula da waƙafin gadon shi ake yi, wanda bai sani ba ya sani. Saboda haka Allah ya dawo mana da gadon gidanmu domin mu taimaka wa al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malik bin Anas bai tsira ba. Malik da kuka sani, an mai bulala. Har Malik yake cewa, duribtu fi ma duriba fihi Muhammad bin Munkadir wa Rabi'a bin Musayyab. Malamai sun sha fitina, mihna, duka, tsarewa. Ahmad bin Hanbal duka shi da aka hasi da suma, Malik kuma hannun shi sai da sandare yanda aka ruwaito. Saboda haka akwai wani lokaci da na bar aikin soja, ina so in tafi in yi karatu, sai na ce wa malam, malam ya ga salary dina, ina captain, ya ce, a'a, wannan salary za ka ce malam, ko tura amalaki zan yi, ni na yadda zan je. Daga baya na yi da daman wannan magana. Domin me? Allah zai iya jarraba ka ya gani shin in ka kai wannan hali za ka yi ko ba za ka yi ba, ko kai kake jawo kanka me fitina, ni na jawo kaina. Saboda haka wurin neman ilimin nan ni ma haka na samu fitina ƙwarai da gaske. Na samu fitina ƙwarai da gaske. Amma cikinsu babba wadda ta fi yawa shine wata rana ina aka kira ni jami'a, ina zuwa kenan sai ga mabahith 'yan sandan ciki sun zo sun zagaye ni. Me kuke so? Wai makullin mota da telefon. Na ce hayyin, na ba su. To bayan dai duk binciken da aka yi tun daga kama ne lokacin, suka ce mun duba littafin ka, mun ga kaza, mun ga kaza, amma mun san baka da laifi, ka yi hankuri, ka yi hankuri, domin 'yan Hanabila ne kun sani, ka yi hankuri. Suka ce mu haka Ahmad bin Hanbal ya wahala wallahi. Na ce ba komai, na ma yi hankuri. To da aka ƙara bincike ba a same ni da komai ba, sai na dawo, sai wannan wani bature ya tona asirin gwamnatin America, WikiLeaks. Sai wani ya ce, kaga abin da aka rubuta a WikiLeaks game da kai? Na ce a ban gani ba. Sai turo mun, shine zan ɗan karanta muku. Lokacin da Umar Faruk ya yi ƙoƙarin sa bom a jirgi a America, aka kama shi, Ana neman duk wanda ke da alaƙa da shi. Sai wani mutum wanda sunan shi Mahmud Halilu Ciroma ya ce sai ya aika text zuwa ambasadan America Abuja. Shi kuma ambasadan America Abuja sai ya ɗauki text ɗin nan sai ya watsa shi duka CIA ne, Intel, duka abun nan ɗin America da CIA da intelligence ɗinsu da komai ya aika. A cikin wannan text ɗin shine X from Kano, ba zan faɗi sunan shi ba, wani daga Kano, and he and X da wani kuma alongside Sheikh Gumi are those that groomed Faruk. Wato mu uku alongside Sheikh Gumi mu ne muka hori Faruk ɗin nan da ya jefa wannan bomb ɗin. Shi wannan ambassador ɗin a ƙarshen telex ɗin sai ya ce, "It is hard to say what this means." Yana da wuya a fahimci menene ke nufi, but intelligence and law enforcement agencies will be following up on all these issues. Duka hanyoyin tsaro da abun nan aika musu za su je su ga gaskiya abu. Sai ya ce, "The drafter of the text, Mahmoud Halilu Chiroma, has revealed that he is one of the brother-in-laws of General Buhari." Ban san shi ba, ban taba ganin shi ba. Na ce ko mawkifi ne nawa na ganin cewa cancanta da siyasa bai yi ba, ya ɗauki adawa da ni. So da ya samu wata sarari sai ya jefa ma CIA, American Embassy, cewa ni ne nake horon Umar Faruk da ya je wannan abu. Su kuma sai suka aika leta daga CIA zuwa a Riyadh, domin 'yan sandan Makka suke cewa ba su ba ne, wasu 'yan sanda ne musamman daga Riyadh aka aiko su. Sai daga ba suka gaya mana telex ne daga CIA cewa a kama ni ina da alaka da Nigerian suspect. Shi na aka yi wannan bincike aka ga kuma ban da wata alaka. Saudi Arabia ta ce, to bari ka yi hankuri ka tsaya Saudi Arabia, za mu sa sunan ka a cire shi daga Interpol. Kuma wani colonel a wurin ya ce, kai, ka ci sa'a wallahi, domin kana garin da muna son ka kuma mun san mahaifinka, muna son ku. A da wani gari ne aka kama ka haka, da yanzu ka gama yawo. Mihna ce, jarabawa ce ta in ka ce za ka yi gaskiya to dole sai Allah ya jarabe ka. Shi yasa malamai ku yi hankuri da jarabawa Allah, amma kuma ƙarshenta wal aqibatu lil muttaqin, shine masu cin nasara. Shi yasa kuke ganin nan zaune domin ban ma kowa laifi ba, kuma tsakanina da Allah abin da nake yanzu haka ɗin nan ma wannan labarin da Malam Nasir yake magana, su abin da suke so ce a Sheikh Gumi yana da alaka da wayancan mutanen, kun gane? Shine kawai ya hadafin su, amma sun san ban da shi. Ni abin da nake so zaman lafiyar mu da ku, kuma hanyar da yake zai samo mana zaman lafiya ita ce na tsaya a kai. To Allah shirya da mu sunnata man qad.
Malam ya shiga Saudiya.
Eh?
Malam yana da yanci ya shiga Saudiya.
Ai wannan kare shi da wasu na cewa Saudiya ta hana ni, sun maimaita. Da Allah wayannan sufaha sai yaqulu sufaha minan nasi ma wallahu man qabila mutum alladhi wawaye mutane ne.
Saboda dai mu ɗalibai mu sani.
A'a, ba aka ce haka ba, nace su kawo ticket ba, amma na san marowata ne ba za su yi ba. Sai da wani bawa Allah ya kawo ticket din muka je muka shiga Saudi Arabia muka dawo muka lafiya lau. Iyali na ma na cin ta kare, ni ma na kare.
Kwarai.
Ba wani abu, ni ina so ko yanzu ka kawo ticket mu je, amma dan ana yunwa ni na ce ba zan je umra da haji ba. Sai na ga mutane sun koshi.
Akaramakallah.
Maimakon biya ku kawo mu saka a gona. Alhamdulillah, sunnata.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا
To halaka waɗanda suke kuntata wa bayin Allah da manzanni wata sunna ce.
Aini ai sunnata man qad arsalna min qablika, wannan sunna ce ga lalle a manzanni da muka aiko gabaninka, min rusulina, daga manzanninmu. Ai ka sunnatina fihim, kamar yadda sunnan mu take a cikin su, min ihlaki man min ikhrajihum man akhrajahum, muna halaka duk wanda ya kori annabin su. Wala tajidu sunnatina ta'wila, kuma zaka samu tabdil, mun yi musanyan wannan sunna ba, wato Allah na nan kan sunnan shi. Falamma lam yurid Allahu ahlaka hadhihi al-umma, da Allah kuma bai niyan ya halaka wannan al'umma ba, mana ahli Makka, sai Allah ya hana mutanen Makka min ikhraji rasul, daga cire annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka, minha hatta amarahu bil hijra, har sai da Allah ya ce to ka je ka hijira. Wa wajin muqarana a nan, abin da za a iya muqarana da shi, annal umma salifa, al'ummomin da suka wuce, ya akhraju rusulahum, sun fitar da annabawan su, mislu qaumi Ibrahim, mutanen Ibrahim, wa qaumi Shu'aib wa Fir'aun ma'a Musa, wayannan sun fitar da annabawan su. Fa anjallahu rusulahu, sai Allah ya tsirar da annabawan manzannin shi, wa ahlaka alladhina akhrajuhum, kuma halaka wanda suka fitar da su. Thumma amara Allah nabiyahu bi salati, sannan kuma Allah zai umarni Ubangiji annabin shi da ya riƙe sallah, li annaha almunji al-khaifin, ko manjar khaifin, wurin fakewa da tsira ga masu tsoron Allah, wa ma'awal farina ila rabbihim, kuma shine wurin fako ga waɗanda suke gudu zuwa ga ubangijinsu. Saboda haka yin sallah, kamar yadda addu'a da sallah ita ce kawai ke tsare mutum daga sharrin masu sharri da makirci da masu makirci. Ku yi ma wannan al'umma gaba ɗaya da shugabanninta ma, ku ci gaba ku yi musu addu'a Allah ya shirar da su akan hanya. Ku yi ma al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya haɗa kanta. Sannan wayannan masu makirci Allah ya fahimtar da su, in kuma ba mutane ne masu fahimta ba, a darka ki zai ci gaba da sauran addu'a.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To, tunda Allah ya tsare annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsare shi tsarewa guda biyu, tsarewan kada ya karkace ya kirkiro wani abu ya ce ga Allah ya ce, Allah bai ce ba. Saboda haka kuma musulmi ko ku Ahlus sunna wal jama'a, duk lokacin da muka zo muna muhawara na mai da mutane kan addini, don Allah kada mu yadda mu yi ma Allah ƙarya ko manzon Allah ƙarya. Kada mu yadda, mu tsaya kan gaskiya. Duk yanda kake kwaɗayin mutane a haɗu, duk yanda kake a tsaya akwai jallayi. Jallayi shine kada a shiga gonar Allah, ka a shiga gonar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amari na biyu da suka yi ƙoƙarin fitar da annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka, su kore shi, su lakanta shi, amma Allah ya hana. To in Allah ya maka irin wannan ni'ima, aqimis sala, ku tsayar da sallah, ai anta wa ummatuka, ya to kai annabi da al'ummaka, salawatu khams, ku tsayar da sallah guda biyar. Wal alif inna as-sala lil ahad adh-dhihni, abinda yake an riga an san shi a ƙwaƙwalwa, ai allati utita lailatul mi'raj, wannan sallar da aka baka lokacin da ka je mi'raji, daren mi'raji, fi awqatiha, da lokacin ta al-muayyana, lokaci ke bantattuwar da aka sani ga wannan sallah laha, liduluki shams ay min zawaliha, ka tsayar da sallah liduluki shams zuwa ga zawali na rana, ila gasaqil layl, har zuwa iqbal, wato kusantowar dare, yani zulmatu, duhun shi. Wannan sallah kenan ya hada da sallan azhar da al'asr da magriba da isha'i, wa qur'an fajr, da kuma qur'an fajr, yani salatu subhi, sallah asuba. Inna qur'an na mashhuda, domin ko karatun sallah na asuba ya kasance ana shaida shahad, ana halartar shi, tashhaduhu mala'ikatu layli wa mala'ikatu nahar, mala'ikun dare da rana wanda suke santiri, domin Allah ce lahu mi'aqibatin min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, wanda suka zo na dare da na haɗuwa a lokacin asuba. Ya kamata a same ka kuna sallah. Saboda haka sallan asuba tana da falala mai kisa da annabi ya ce wa hafizu, da Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Shine ya wato ce balagani annabi Abi Talib Abdullah bin Abbas kana yaqulani salatul wusta salatu subh. Sallar wusta ita ce sallar asuba wanda mala'iku biyu masu zuwa da masu tafiya suna haɗuwa. Qala Malik wa qawlu Ali wa Ibn Abbas ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalika, shine yafi Kyau akan wanda na ji masu cewa salatul asr da sauransu. Saboda haka ku kula da sallan asuba, ka tashi kafin asuba da raka'o'i, ka yi raka'o'inka, ka yi shafa'i.
Hajiya Maryam.
Hajiya Maryam ta ba da Kur'anai mushaf guda nawa?
Shida.
Guda shida. Sannan ga wannan bawan Allah Muhammad Salis Yakub, Injiniya Muhammad Salis Yakub Gallesu. Ya rubuta wannan littafi, Step by Step Guide to Understanding Islam. Na taimaka mishi ya yi wannan littafi domin mu yinƙa ba masu sabuntan musulunci, domin ya ƙunshi duk abin da ake so a sani, ma'lum min addini bid darura. Saboda haka in akwai wani bawan Allah da yake so ya ƙara buga shi da kanshi, ya bugo shi, ya ba mu kwafi 1000 kyauta. Saboda haka mai son ya ƙara domin masu musulunta da kuma makarantar mu ta musulunta, sai ya muna magana don a sake buga shi domin masu musulunta. Bawan Allah nan kuma ya yi Muqaddimatul Izziya, ya tarjama Izziya da Turanci. Shi ma in akwai wani wanda zai taimaka muna mu gurza shi mu saka a ma'ahad na Darussalam inda muke koyar da masu sabon musulunta, za mu ji daɗin haka. Allah ya ba da ikon yi.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Modibbo, Allah windan ma baraji. O umriya e janguki nde deftere haa gari gin ande no ndewreten Ceniiɗo. Wa qala rahimahullah: wala yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata. Ɗum dagataako to juulɗo e woodi aybe dow muuɗum salo tuuba ko ɓadi. Wala yaqula, to o daro o wi'a, hatta yahdiyani Llahu, sey nyande Allah heɓtini mo. Ay Allah heɓtini ma tunda liloyi lilaaɓe njangini ma. Fa innahu, wiiki ka haala, min alamati shika'in, tettefe ciya risku, wal khizlani, e toonyaago, wa ɗamsil basirati, kuma e moyti basira neɗɗo kul dari wi sey nyande Ceniiɗo heɓtini o. Ya'ani ko modibbo watta no wi'a annahu la yahillu lil mu'mini, ɗum dagataako to nuɗɗinɗo, an yu'akhkhira tawbata, o darna tuubuki makko dow aybe makko, ba'da al-wuqu'i fil ma'siyati, ɓaawo o natti nder aybe, o wi'a o ɗalata ɗen ɗon aybe sey ɗo yeeso. Wala yatanasa anil jarima wa yusawwifa biha ila zamanin ati. O wi'a ay ɗo yeeso mi tuubay, ɗo duuɓi 2 ko duuɓi 3 ko jaango ko gaɗa jaango. Ta nani ko ngatta ɗum wooɗa, ɗo hon e yiɗi ɗala ɗum na sey to yawtike. Gin a annda Ceniiɗo no jaɓay yonki ma jooni ko no worita sey to yawtike. Li anna zalika min alamati shikaki, ɗum in tettefe ciya risku, wa ɗamsil basirati, e moytuki basira makko, wa maqatil jabbari, kuma e mone Ceniiɗo. Na'uzu billahi, min ɗon tefa Ceniiɗo reena en, min gadabihi, nder mone makko, wa maqatihi, e yangitinki makko, wa ɗardihi, e riiwuki makko, wa shururi anfusina, Ceniiɗo reena en sirruuji ko'e meɗen. Fa innahu, Allah laamiiɗo wi, la ta'mal absaru, ay gite mbumata maɓɓu, walakin ko in watta nufi ta'mal qulubu, ɓerɗe kanje mbumata, allati fi suduri, gonɗe nder ɓerɗe. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, innal mu'mina, lalle kanko nuɗɗinɗo, iza aznaba, to o waɗi goɗɗe kuuje kalluɗe, zamban mawɗe, kanat nukutatun, sey in waɗana mo wonde fattere sawda'a ɓaleere fi qalbihi, dow ɓernde makko. Fa in taaba, to o tuubi, o ali aybe makko, wa naza, o wurti, wastagfara, o tuubani Ceniiɗo, suqila minha, sey in wogga nden ɗon nde in waɗani mo to ɓernde makko. Nden ɗon toɓɓere nde in toɓɓani mo ɓaleere to ɓernde makko. Wa in zada, to o ɗawti goɗɗe aybe, zadat, sey in ɗawta nden ɗo hon fettere, sey in waɗana mo dow ɓernde makko, hatta taghala Taglaqu biha qalbuhu. To ko en waɗanta mo to ɓernde makko ɓaleejum, toɓɓe ɓaleeje to ɗe maɓɓi ɓernde makko, fa zalika ranu allazi zakarahu Llahu fi kitabihi. Ɗum ayin kanjum woni wandi tuundi ndi ceniiɗo wi'i nder deftere muɗum, to ceniiɗo wi: "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yakasibun." Ko ɓe waɗa ɗum yaadake, ɗum natti ɓerɗe maɓɓe, ɗum maɓɓi ɓernde maɓɓe, ɓe mbawata ɓe ɗala. Qala Shehu rahimahullahu ta'ala: wa yajibu, ɗum laatake dow neɗɗo, alal mukallifi, dow mo e yowani kiita, hifdu lisani, o reena ɗemngal makko, min alfahsha'i, dow haala ka wooɗa, wal munkari, e haala ka ceniiɗo yiɗa, wal kalamil qabihi, e haala kalluka, wa aymanin ɗalaaqi, e hunayeere yoofugo, wa intiharil muslimi, e toonyuki julɗo, wa ihanatihi, e antaaki mo, wa sabbi, e huɗki mo. Kuɗa neɗɗo, ta huɗi neɗɗo o wattake, to ko moye huɗi nyaako muɗum. To o wattake, an a huɗi nyaako maɗa. Kuɗɗo nyaako muɗum ceniiɗo laani ɗum. Wa takhawifi, e hulnuki mo, fi gayri haqqi shari'i, na dow haqqi shari'a. Wa yajibu, ɗum laato, alayhi, to makko, hifzu basarihi, o reena giiɗe makko, minan nazari, daga raargo, ilal haram, dow ko ceniiɗo harmini. Wala yahillu lahu, ɗum dagatako to neɗɗo, an yanzura, o ɗowro raargo, ilal muslimi, dow julɗo, bi nazari tuzihi, iri raarki kallanaykimo, har o wi'a kay wane iɗo raarayam ko o yiriyam goɗɗum, illa an yakuna fasiqan, sey to o laatake gurtiiɗo daga tokkuki ceniiɗo, fa yajibu hijranuhu, daga ɗon sey goɗɗitoɗaa mo. Ɗo mi daroto, sey to Allah laamiiɗo yari en jaango, sey mi ummo to haani mi ummo. Allah reenana en Modibbo Dr. Ahmed Gumi, Allah reenana en mo, Allah natta hakkunde makko e wanywanƴɓe makko, Allah hinna nyaako makko Sheikh Abubakar Gumi, Allah waɗana en barka. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Modibbo. Mi yetti Modibbo. Yawwa.
Cewa ake aljabo.
Yawwa.
Salati ga Annabi sallallahu اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
alaihi wasallam.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.